Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Manzon Allah ya ce ku saurara, lalle abin saidawar Allah mai tsada ne, domin abin saidawan Allah shine aljanna. Ta kuma aljanna ka san ba da arha ake samun ta ba. Don haka idan kana son ka samu aljanna, to sai ka sadaukar da ranka, ka sadaukar da dukiyanka, lokacin ake maka fatan ka same ta. Kaka ga duk abin da sai an ba da rai da dukiya a same shi, ba mai arha ba ne kenan. Don haka aljanna ba ta da arha. Ko da za ka ji cikin wani hadisi an ce duk wanda ya kaza za a bashi aljanna, to she ka ci gaba da research, ka ga wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne. Babu wani abu wanda yake ƙarami cikin sauƙi wanda aka ce za a ba da aljanna ga wanda ya yi shi. In ka ji haka, to sai in hadisan ƙarya ne, irin hadisan 'yan WhatsApp ko kana cikin WhatsApp kawai sai ka ji an turo ma riwaya a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya ma ɗan uwan shi albishir da zuwan watan azumi, to za a ba shi gidan aljanna. Don haka ina maka albishir da zuwa ji azumi, ka ji ya samu aljanna. Inda haka nan ne duk 'yan dauda da sun zama 'yan aljanna ai. In dai kawai daga kayi mutum albishir da zuwa watan Ramadana, shikenan ka samu aljanna ko ɗan daudu. To ci gaba da TikTok, ka ci gaba da aikawa. Don haka aljannar Allah ba abu bace wadda ake samu cikin sauƙi. Ka dubi duk hadisan da aka rawaito, in dai sun inganta, wanda suka ce wanda ya aikata kaza za a bashi aljanna. Yanzu ka ɗauki misali, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya tarbiyyanci 'yan mata guda biyu har suka balaga, to ni da shi a gidan aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan ne, in ji manzo Allah sallallahu. To kaga daga cikin abubuwan da ake ba da aljanna, Allah ya baka ɗiya mace, kaga in abu mai sauƙi ne tarbiyyanta. Kai da kanka za ka ɗora ganin anya ƙauna shiga aljannan nan, in dai ka tsaya kana sibir da kyau, kuma tsakaninka da Allah tarbiyya kake so ka yi. Musamman wannan fa an faɗi tun zamanin Annabi, lokacin duniya ma tana zaune, balle yanzu da ta hitse tana ta gullugutsu. Irin yanzu irin wanga zamanin na TikTok, haka baka ɗiya mace aka ce ka tarbiyyantar da ita, aljanna za ka shiga. Tun tana ƴar ƙarama ka mata tarbiyya mai kyau har lokacin da ta balaga. In dai ka tsare tarbiyyanta, Allah ya baka ɗaya ya baka biyu, duka ka tarbiyyantar da su, to su wannan tarbiyya za ta zamo wato sakamakon ka shine gidan aljanna. To sai ga yanzu ina abu ba ne mai sauƙi. In wuta ake kai mutum saboda tarbiyyar mace, to ƴan wuta sun yi yawa, ƴan wuta sun yi yawa. Yana da wahala yanzu mutum ya iya tarbiyyantar da ɗiya mace ya ci nasara a cikin tarbiyyanta. Ko da kau kana ganin tana bunkuɗo hijabi gabanka da ƙatuwa, in za ta faɗin Allah sai ta gyara murya, to ba ka da tabbashin ta dai, wallahi baka sanya take ba in ta huta. Kai dai ka ga abin da ka sani gida da gabanka. Amma yanzu zamanin yanzu ya fi ƙarhin ka ji mutum yana bugun gaba da ɗiyan shi. To ya fi ƙarhin zamanin yanzu, ba irin wannan zamanin ba ne. Ka ba da shaida iya abin da kake gani, sauran ka bar ma Allah. Daga cikin misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya kula da marayi, marayan nashi ne ko na wani shi, ni da shi aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan ne. To ka je ka bincika masu kula da marayi ka ji. Anya kau akwai yanzu a duniya wanda yake kulawa da marayi irin yanda yake kulawa da ɗan shi? Yanda kake son ɗanka har a zuciyanka haka kake son wannan maraya, abin da za ka ma ɗanka, abin da za ka mashi. Irin hawan ita ce kulawar da ake mazanci. Ba wai irin kulawa ta maraya ba ka zo ka ce mun haɗa komatin marayu, da haka muna neman taimako ga 'yan uwa, in an kawo taimakon ku ne marayun farko kuma. Irin nan kwamitin na marayi, inda za ka ji an ce an haɗa kwamiti na marayi, ka je can ka amso na wannan, ka amso na wannan, in ka tattaro ku ne marayun farko wanda za ku fara hudda kwamasinku kamin ku kai ga sauran marayun. Irin wannan shine taimakon marayun da za ka shiga aljanna da shi, ka zama haka da haka kai da manzo Allah sallallahu. Kai da kanka ka san ba haka ba ne, wataƙila sai ka yi ciko in an zo lahira. In dai wannan kwamitin ne kake jagoranci na marayu, ai akwai aiki. Don haka duk abin da aka ce za a ba da aljanna a kan shi, to abu ne mai girma, saboda aljanna tana da girma. Allah baya ba da aljanna cikin sauƙi, kamar yadda manzon shi ya yi shaida cewa abin saidawar Allah mai tsada ne. To kaga Allah ya kira al'umma zuwa ga wani kasuwanci wanda shi ne zai ƙulla kasuwancin da shi da su. Sannan shi Allah abin da zai saida musu menene? Aljanna.
Su kuma me za su badawa madadin kuɗi? Za su ba da dukiyar da Allah ya ba su, su ba da kuma ransu a wajen jihadi don a ɗaga kalmar Allah. To a cikin wace kasuwa za a yi wannan? A cikin wace kasuwa za a yi wannan cinikayya? Fagen yaƙi ita ce kasuwar, inda kake ganin takubba, ko da yake yanzu an wuce zancen takobi, sai bindigogi ko da misil-misil. Sanjin can da ana zancen kibiyoyi da wato da takobi, to yanzu sai dai a yi zancen irin waɗannan kayan yaƙin na zamani. Ko kana ganin yanzu inda yaƙi ya kabre, takobi za ka ɗaukowa? Hannan ka bar ba 'yan tauri, an wuce takobi yanzu, yanzu bindiga ce. Su ne abubuwa mafi ƙananu. In kuma aka kai ga sama-sama, irin yadda a da suke amfani da ya ake ce mashi, majaujawa. To yanzu kaga waɗannan ababen ne, dabbaba ta su ne majaujawan yanzu, waɗannan chars de combat, waɗannan wanda Bahaushe yake ce masu, me yake ce masu, kunkuru ko? To kunkuru ne. Da haka yanzu su kunkuru ne ake yaƙi da su. Kuma dole ne sai musulmi sun ƙware wajen waɗannan ababa in dai suna son ɗaukaka. Don haka to an taɓa kasuwanci babu wani tsakani? Kaga yawanci ciniki in za a yi, dole sai akwai wani tsakaninka da mai abu ko? To shi wannan dillalin ya fi kowane dillali a duniya, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine dillalin wannan kasuwanci wanda za a kulla. To kaga wannan kasuwanci ne mai girma. Allah ne da kanshi zai sai da abin saidawan, shine aljanna. Suwa za su saye? Sai masu imanin gaske. Sharaɗin a ƙulla kasuwancin da kai sai in kai mai imani ne, in kafiri ne ba a yi da kai. Duk yadda yake birgi ka shiga, in dai kafiri ne wallahi ba a yi da kai. Wani kafiri da ya zo ana yaƙi ya ce, ya ma'aikin Allah, in musulunta koko in shiga a yi yaƙi da ni? Sai manzo Allah ya ce mai mi? Ya ce a'a, ka dai musulunta sannan sai ka shiga a yi yaƙi da kai. Sai ya fara musulunta. Kaga shi yasa Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasuli. Dole sai da imani ake wannan kasuwanci. Irin shi ne Allah ya maimaita cikin Suratul Tauba, ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah ya saye daga masu imani. Me ya saye? Ya saye rayukansu, ya saye dukiyoyinsu. To me zai ba su? Bi anna lahumul janna, shine zai ba su aljanna. Yaya ne za a wannan kulli? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Shine su je su yi yaƙi a cikin hanyar Allah, su kashe a kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wannan alƙawali ne Allah yayi, yayi wannan alƙawalin cikin Attaura, yayi irin shi cikin Injila, ya maimaita shi cikin Alƙur'ani. Ƙarshe Allah ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, wane ne ya fi Allah cika alƙawalin shi? Don haka kamar an yi an gama, sai ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi bushara, ku yi farin ciki game da wannan wato cinikayyan naku wanda kuka kulla da Allah. Wa zalika huwal fawzul azim, kuma wannan shine rabo mai girma. To akwai wanda ba su samu shiga cikin wannan kasuwan ba, su kuma sai suka je suka kulla wani kasuwanci na asara. Da wa suka kulla kasuwancin? Da hedan. Da hedan suka kulla shi. To kaga shi kuma hedan zai kai ka katanga ne kawai ya bugo ya baro ka. To su ma Allah ya faɗi irin kasuwancin su, ko bai faɗe shi ba? Ya faɗe shi cikin Ƙur'ani, amma sai ya ce fama rabihat tijaratuhum, su kasuwancin su bai yi riba ba, asara suka tabko. Wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Da haka su wannan asara suka tauka cikin cinikayyansu. A nan cikin suratul cinikayyansu, a nan cikin Suratul Baqara da wasu ayoyi na Qur'ani, Allah ya yi ta gayin misalin wannan cinikayyan wanda aka yi asara ciki. Amma wannan cinikin shi kuma ya kira shi da ciniki wanda babu asara ciki, tijaratun lan tabur, wanda ba asara ciki. Da haka Allah ta'ala ya ce za ku yi jihadi ne a hanyar Allah da dukiyanku da kawunanku, wannan shine yafi alkhairi gare ku akan dukkanin wani abu da za ku yi a duniyan nan, amma in kuna da sani. Idan kuka yi wannan, Yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta maku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin, ya shigar da ku aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, wa masakina, da gidajen zama na gidan aljanna, tayyibatan, masu kyau, masu daɗin zama, fi jannati adn, a cikin aljannatai na zama. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, kamar yadda cikin suratul Tauba ya kira wannan da rabo mai girma. Don haka sai wanda Allah ya nihe shi da samun rabo mai girma yake samun wannan kasuwanci. Wa ukhra, Allah ya ce kuma zai ƙara da wata ta daban, tuhibbuna ha, wadda kuke son ta. Ma'ana zai ƙara maku da wata garaɓasai da wata ni'imai ta daban wadda kuna ƙaunarta. Wace ce? Nasrun min Allah, shine taimako daga Allah. Allah zai ɗauki alƙawalin taimakon ku inda kun ƙulla wannan yarjejeniyar da shi. Wa fathun qarib, da kuma buɗi na kusa, shine buɗe Makka, fatuhu Makka, da kuma fatuhu wato Farisa wa Rum, da buɗe Farisa da Rum, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kuma ka yi albishir ga masu imani, domin wannan sai masu imanin gaske. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya turo manzan shi da shari'a da addini na gaskiya. Shari'a ita ce wato ilimi mai amfani, addini na gaskiya shine aiki mai kyau. Don haka Allah ya turo annabin shi da ilimi mai amfani da kuma aiki mai kyau. Don mi? Li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya hihita wannan addinin akan dukkanin wani addini da ke bisa doron duniya, walau karihal mushrikuna, ko da ka mushrikai sun ki, sai Allah ya yi haka. Kuma Allah ya yi, domin sai da ya sa addinin na musulunci ya ɗaukaka sama ga duk wani addini, sama ga duk wani addini, ya zama musulunci shi yake da bakin faɗa a ji a duniya. Kam sarrafatna yadun kunna nusarrifuha wa bata yahkumuna sha'abun malaknahu. Kamar yadda wato wani mai hikima yake cewa, hannu nawa ya ɗora sarrafa mu wanda da mu muke sarrafa shi, wasu jama'a suka kwana yanzu su suke mallakan mu wanda da mu muke mulkin su. Musulunci sai da ya mallaki duniya. So Umar bin Al-Khattab sai da suka zama su ne shugabanni, ba na iya Makka ba ko yankin Laraba, iya na duniya. Ya hatazzu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa mulukur rumi takhshahu, hiya alhanifatu ainullahi takla'uha fa kullama hawalu tashwihaha shahu. Dan haka Umar bin Al-Khattab cikin bukka yake shiga da ɗan wato izarin shi yake ɗaurawa, babu ruwan shi da duniya. Mutum ne mai zuhudu, in ka gane shi cikin jama'a shi baka iya bambance shi da sauran gama garin mutane. Amma in sarkin Romawa ya ji labarin shi, sai ya ji kamar zawo ya ɓarke mashi saboda tsoro, saboda tsoro. Kaga me yasa ake jin tsoron su? Saboda riko da suka yi da addinin su, ba su ɗauki addinin su wasa ba ko abin wulakantarwa. Saboda haka suka sami izza. Shi yasa shi Umar ƙin da kanshi ya ce inna ummatun, ya ce mu mutane ne wanda a azzana Allahu bi hadha din, Allah ya girmama mu, ya ɗaukaka mu ne da wannan addinin. Ya ce to duk inda muka nemi izza in dai ba cikin shi ba, to ƙasƙanci za mu cimma. In muka saki addinin mu muka je muna neman ɗaukaka da girma da izza a wani waje daban, ya ce to za mu cimma ƙasƙanci ne da wulaƙanci. Na haka bakin izzan musulmi da ɗaukakan shi shine riƙon shi da addinin shi. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Munafikai ba su san da haka ba. Don haka Allah ta'ala ya ɗauki alkawali sai ya ɗaukaka addinin musulunci sama ga kowane addini. To ɗaukaka shi da ya ce zai yi ba yana nihin ba ya zamo babu wani addini a duniya sai musulunci. A'a, duniya ba za ta gushe ba, akwai addinai cikinta, amma dai wanda yake sama shine addinin musulunci. Shi ya kowane addini iya kawo hujja da dalili, sannan kuma shi Allah ya ɗauki alƙawalin zai ɗaukaka hihita shi sama ga kowane addini. To kuma Allah ta'ala ya yi haka kuma zai ci gaba da yin haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allaha qad zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablughu ila ma zuwili. Yace lalle Allah ya tattaro mana ƙasa baki ɗaya, na ga mahudar ranarta da mahaɗar ranarta, kuma mulkin al'ummata sai ya kai iya inda Allah ya nuna mani. Ma'ana wannan hadisin yana nihin mulkin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya game duniya.
Kamar yadda hakan ya tabbata bayan wucewar manzon Allah sallam, sahabban shi sun mulki duniya gaba ɗayanta, sun mulki duniya, sun zama su suke da bakin faɗa a ji a duniya. To manzon Allah ya yi gaskiya kuma ya ce: la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin la yadurruhum man khalafahum aw man khadalahum hatta ya'ti amrullahi wa hum ala dhalik. Wasu jama'a cikin al'ummata ba za su gushe ba suna akan gaskiya, wanda duk ya saba masu ba ya cutar da su, wanda duk ya yi watsi da su ba zai cutar da su ba, suna nan akan gaskiya har sai al'amarin Allah ya zo suna akan haka. Kenan har kiyama ta tashi ba za a rasa wasu jama'a ba wanda suke riƙo da gaskiya cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa. Sai Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah, suna nihin ne su bice hasken Allah bi afwahihim, da bakunansu. So suke su shahe hasken Allah da bakunansu. Saboda haka nan ne suke ƙirƙirar ƙarya, wata rana su ce sihiri, wata rana su ce kaza, neman suke su yi amfani da bakinsu wajen su bice hasken Allah. To hasken Allah kuma bai iya, babu wanda zai iya bice shi da bakin shi. Misalin su kawar misalin wanda yake son ya rihe hasken rana da tahin hannu. Rana ta fito, yana ta ɗaga tahin hannun shi wajen ya kare ka a gane ta. To kaga zai zama abin dariya, domin rana sai ta bayyana, tafin hannun shi bai isa ya kare ta ba. To haka ma addinin Allah, ƙaryan maƙaryaci da ƙirƙiren mai ƙirƙire bai isa ba ya ɓata addinin Allah. Inda yi ƙirƙirar ƙarya tana ɓata addini, da bai kawo gare mu ba. Amma saboda ƙirƙirar ƙarya ba ta ɓata shi. Kana ƙirƙirar ƙarya, mutane suna ƙirƙirar, wasu har taro suka yi. Kadiba lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da da'awan shi ta fara bayyana a Makka, wasu taro suka yi, suka tattauna wayya ya kamata mu faɗi, wace irin ƙarya ya kamata mu ƙirƙira mu watsa saboda wannan da'awai tashi kar ta yi tasiri. Aka taru, shugaban taro Walidu ibn al-Mughira shine wanda Allah ya kawo hikaya, wato yanayin da ya kasance a kan shi wajen taron. Ya ce innahu fakkara wa qaddara fa qutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nazara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Don haka ya yi tunani, ya yi tunani wace irin ƙarya zai shirga domin ka a karɓi musuluncin nan. Tare da mataimakan shi kowa na kawo shawara, to kawai mu ce maƙaryaci ne mana. Sai ya ce kai, wannan ba za ta samu shiga ba, kowa ya san shi, Al'aminu ma ake ce mai. In muka ce maƙaryaci ne, saurin gano mu za a yi, kowa ya san ba a san shi da ƙarya ba, as-sadiqu ne shi, mai gaskiya ne. Inda ma ya taɓa yin ƙarya sau guda, da sai mu liƙe nan wurin mu ce ai ya taɓa ƙarya wata rana. To ba mu iya ba da misali, mu dai sake wata. Sai ce to kamata ya kawai mu ce tsahi ne, sihiri ne abin da ya zo da. Sai ya ce ku da kanku kun sani cikin Larabawa babu wanda ya ne sanin wato kalolin tsahi. Ni na tabbatar muku da wannan abin da yake bai ba tsahi ba ne, bai da alaka da tsahi. Ko dai sake wata. Suka ce a kawai mu ce waƙa ce yake rairayawa wannan ƙur'anin da yake karantawa. Sai ya ce da waƙoƙin Larabawa na jahiliya da na zamani har da waƙoƙin aljannu duka kun san na ƙware wajen sanin su, don haka na tabbatar muku wannan zancen ba waƙa ba ce ba, ku dai sake wata. Wato ƙarshe ya gince huskan shi, shine Allah ya ce abasa, ya gintse huska, ƙara murtuƙe huskan shi. Sun ma'adabara, sannan ya juya baya, wastakbara, ya yi girman kai. Ƙala, sai ce in haza illa sihirin ya usar, kawai dai wannan kamata mu ce sihiri ne wanda aka samo shi daga wasu jama'a, su ma suka samo daga kakanninsu. In haza illa qaulul bashar, wannan kawai maganan mutunci, mu tsaya iya nan. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar. Da haka ni kau Allah na ɗauki alƙawarin sai na ƙona shi da wutar saƙaru. Wa ma adaraka ma saƙaru, ne sanar da kai komai ake ce masa saƙaru? Ka san wani gudan mugun abu ne ke da suna saƙaru? Sai Allah ya ce la tubqi wa la tazar. To kaga ƙarƙarar ƙarya, a ƙirƙiri ƙarya dan a ɓata da'awa ko a ɓata wa'azin mai wa'azi, to annabawa su ne aka fara yi ma wannan. Duk wani wanda zai yi wa'azi ko ya karantar, a ƙirƙiran mai ƙarya don kar wa'azin shi ya tasiri, to wannan abu ne wanda ya zo daga baya. Wallahu la yahdi al zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai, suna son su bice hasken Allah da bakunansu.
Wanda yake neman sai ya bice hasken Allah da bakin shi, to wannan kamar wanda ya je yana ta ɗumama duci kulli ne, so yake sai ya ma duci rauni. Duci ya yi rauni, ka je ka tar da gingime man duci ka he ya kahu cikin ƙasa, ka ce kai wallahi sai ka mai rauni, don haka sai kai ta ƙyama mai kulli. To duci ba zai yi rauni ba, sai dai kai kai rauni, sai dai kai ka ji jiki ka bari. To haka shi ma addinin Allah yake. In ka kafa shirga ƙarya a kan ka ɓata shi, sai dai ka gaji, ka zama lalatacce, wulaƙantacce, ka wulaƙanta, amma addinin Allah zai ci gaba da bayyanuwa. Haka Allah ta'ala ya ce wallahu mutimmu nuri, Allah mai cika hasken shi ne, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ƙi, ko kafirai sun ƙi ko sun so, sai Allah ya cika hasken shi, ma'ana sai ya tabbatar da addinin shi.